Koma zuwa ga Allah. Abu na biyu shine rashin gyara ƙasa. Idan na ce rashin gyara ƙasa, ya ɗauki abubuwa da yawa, abubuwa birjik. Daga ciki akwai rashin aminci da jami'an tsaron da muke tare da su a Najeriya. Ba mu da aminci da jami'an tsaro wallahi. Akwai masu ƙoƙari bayin Allah waɗanda ake ƙoƙarin tabbatar da gaskiya da su, amma su ne ‘'yan ƙalilan, ‘'yan tsiraru, kuma a gurin da ake wannan abun suna fuskantar takura da matsala saboda an gane su ‘'yan san ai gaskiya ne. Da yawa daga cikin masu harkar jami'an tsaro miyagu ne, da su ake haɗa baki ake wasu abubuwa da yawa daga cikin wannan bala'in da yake damu. Idan ba haka ba, trillions nawa, millions nawa, billions nawa ake kashewa akan hukumar custom da hukumar immigration, amma ya aka yi makamai suka yi yawa a hannun al'ummar Najeriya? Ina controller na custom gaba ɗaya na Najeriya? Ya kamata shugaban ƙasa ya tuhume shi, shi kuma ya tuhumi kwamandojinsa na jiha, ya aka yi makamai suke yaɗuwa? Ya tuhumi waɗanda ya tura bodoji, domin waɗannan makaman ba daga saman bakwai ake watso su ba. Imma a shigo da su ta ruwa, imma a shigo da su ta kafa a mota, ko kuma a jirgin sama. Ina hukumar bincike ta DSS? Kuna nan kuna bin mutane akan abin da bai ka taka kara ya karya ba, amma akan basifar da take tunkarar ƙasa na yawan makamai a hannun mutane da yadda ya yaɗu a hannun jama'a. Yaro ƙarami ba Fulatani, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yaro ƙarami ba Fulatani wanda ko A ba zai iya rubutawa ba, amma ya iya sarrafa AK-47. Ƙarya kuke yi wallahi akan abin da kuke na jagoranci da shugabanci a Najeriya. Wallahi ba mu yadda da ku ba. Yaro ba Fulatani wanda baya iya rubuta A ko B, amma ya san yadda zai sarrafa AK-47 ya harbe mutane ya karɓi miliyoyin kuɗi. Kuna nan a ofisoshi ana turo muku salary da allowances, ba kowa mutane aiki. Munafukai wallahi, duk wanda baya aiki akan abin da aka ɗora masa, muna addu'a Allah ya tsine mashi albarka ya tarwatsa shi. Saboda haka jami'an tsaro, ku ji tsoron Allah. Ku ne wanda wannan ragama take hannunku. Kun hana kowa mallakar makami don ya kare kansa. Kun ce ku za ku kare dukiyoyin al'umma, ku za ku kare kasuwanninsu, ku za ku kare guraren ibadarsu, ku ne za ku kare komai nasu, amma kun gagara, kun gaza. Shugaban ƙasa, ka binciki Inspector General of Police, shi kuma ya binciki kwamishinoni da ya turo jiha, su kuma su binciki DPOs da suka tura a gurare a unguwannin mutane. Me yasa ake cutar da al'umma a ƙananan abubuwa, amma manya-manyan abubuwa da suka shafi ƙasa an kasa ɗaukar mataki a kayansu? A kan rediyo, a kan waya, wannan ba ka da receipt, sai a kulle ka kai kwana 10, kai kwana 20 ko kai kwana 100, ko a saka ka a prison. Amma ga wani can da AK-47, babu abin da ya dame shi, ba abin da baya shiryawa a Najeriya. Wannan irin jagoranci da security muke da shi a ƙasar nan? Saboda haka muna bincikar shugaban ƙasa ya binciki manya-manyan wanda suke riƙe da harkar tsaro a ƙasar nan. A binciki chief of staff na sojoji, shi kuma ya binciki kwamandojin da suke ƙasa na jihohi, su kuma su binciki waɗanda suke ƙasansu daga cikin sojoji, me yasa waɗannan abubuwan suke faruwa da mu? Saboda haka wannan sai an bi wannan matakan. Qayyim ko Imam Ibn Taymiyyah, ɗaya daga cikin waɗannan malamai guda biyu, suka ce wajibi ne akan shugaba ya kula wa mutane alkulliyatul khams, abubuwa guda biyar. Daga cikin abubuwan nan, babban na farko shine a kula wa mutane da rayukansu, a daina kashe su haka kanan, katilan zari'an, kisan gilla da kisan kare dangi. Dole shugaba ya sa hannu ya kula da wannan. Dole shugaba ya kula da dukiyoyin mutane, a daina cinyewa mutane dukiya ba gaira ba sabab. Don haka jami'an tsaro, ku ji tsoron Allah. Shugaban ƙasa da duk wasu shugabanni su bincike ku akan menene yake faruwa a ƙasar mu. Ba mu yadda da ku ba. Daga cikin wannan akwai gyara Ƙasa ta hanyar samar da aikin yi. Waɗannan matasa, wallahi tallahi, wasu daga cikinsu ba ɗabi'unsu ba ne. Tunanin za a ba shi 10,000 ko 30,000 ko 40,000, wannan ya sa ya shiga cikin wannan harka. Sai idan an kama su ana hira da su, idan kana jin maganganun wani abin sai ka tausaya musu. Za ka ji cewa akwai talauci na masifa da ya yawa a ƙasar wanda ya haifar da wannan bala'i. Masana tattalin arziki, masu bincike akan haka tattalin arziki, suka ce abubuwa guda uku idan da za a samu ma'aikatu da za a sarrafa su a Najeriya, sai ya ɗauke rabin 'yan Najeriya daga talaucin rashin aikin yi. Na farko, tumatur. Wannan tumatur ɗin da kuke gani, tumatur ɗin da muke shukawa da kuke gani, wallahi inda za a sarrafa shi da yadda za a buɗe ma'aikatu da kamfanoni, ya ishi samar da aikin yi a ƙasar nan. Na biyu, rake da ake nomawa, domin abin mamaki, Najeriya tana daga cikin ƙasar da tafi ƙasashen Afirka noma rake da tumatir. Amma abin mamaki, muna noma rake da yawa, jihoshin kusan arewacin Najeriya kaf suna noma rake, kusan jihoshin arewacin Najeriya gaba ɗaya. Kuma raken nan babban abin da ake da shi shine suga, amma yau an wayi gari a cikin kaso 100 na sugan da muke amfani da shi a Najeriya, kaso 20 ne kaɗai Najeriya take producing, kaso 80 daga waje yake zuwa. Wanda da za a buɗe ma'aikatu da za a sarrafa wannan rake a yi suga, da jama'ar mu da yawa za su samu aikin yi. Me yasa ba za a yi ba? Rogon nan da kuke gani da ake ci, asalin rogo a ƙasashen da suka ci gaba ba cinsa ake yi ba, sitati ake yi da sauran abubuwa na gom da wane ne da ake sarrafawa a yi. Suka ce da za a haɗa waɗannan abubuwan guda biyu, tumatir, rake, rogo, a samar da kamfanoni da za su sarrafa, aƙalla mutum miliyan 100 a Najeriya za su samu aikin yi. Jama'a, wannan fa ba mu zo kan man fetur ba, ba mu zo kan gypsum ba, ba mu zo kan azurfa da zinare da Allah ya hore mana ba, ba mu zo kan sana'o'inmu manya-manya su noma da kiwo ba. A iya waɗannan abubuwan guda uku kaɗai idan za a sarrafa su. Amma saboda Allah ya haɗa mu da shugabanni waɗanda ba su da tunanin ci gaban al'ummarsu, har yanzu muna cikin bala'i. Wannan dattijon ya zo, Allah ya ƙara masa lafiya da imani, yana ƙoƙarin ya gyara abubuwa, amma miyagu sun zo sun kewaye sun hana shi aiki. Buhari ne zai zo bodojinku ya tare muku shigowa da makamai? Tsakaninku da Allah, ba aikinsa ne ya wakilta ku ku je ku tare masa waɗannan abubuwan ba? Shi zai bar ofis ɗinsa ya tafi bodar Kamaru, ya tafi bodar Nijar, ya tafi bodar kaza, ya je ya tare muku waɗannan abubuwan? Shi ne zai zo jihohinku ya buɗe muku kamfanoni na sarrafa abin da al'ummarku za ta rayu? Aikinsa kawai shi ne ya ɗauki takarda ya sa hannu ya ce ya ba da approving, a je a yi. Idan ya yi wannan ya gama. Abin da yake kanku ku kuma da ya tura ofisoshi ya ce ku zama wakilansa, shine ku zama wakilansa na gaskiya da amana, ku tabbatar da cewa kuna wannan aiki. Saboda haka ku daina zagin Janar. Janar ya yi iyakacin ƙoƙarinsa, ya yi iyakacin abin da zai iya, ya ba da dama. Mukaman da aka bayar a arewacin Najeriya guda nawa ne manya, wanda babu su a sauran wasu jihohi waɗanda ba namu ba? Amma me suka tsinana mana? Me suka tsinana mana? Saboda haka muna jan hankalin duk wani wanda yake jin wani mai faɗa a ji ne a ƙasar nan, wallahi tallahi kuna da haƙƙi akan kashe jama'a da ake yi, da kidnapping ɗin mutane da ake, ake sace su, ake karɓar kuɗin fansa, ake kashe su. Takaddun da ake turo mana sun yi yawa. Buƙatar addu'o'i da ake turo mana a guraren karatuttuka na cewa ga halin da al'umma take ciki, abin yayi yawa. Saboda haka wannan khutuba mun saka mata kidnapping. Sunan khutubar kenan, kidnapping. Kuma ba ita ce ta farko ba, saura za su ziyo. Fa in uttum uduna. Wallahi duk waɗannan matsalolin sai mun kwankwaɗe su da izinin Allah, sai mun yi bayani. Latubayyinunnahu linnasi wala taktumunahu. Allah alƙawari yayi da malamai tun a cikin tsatson iyayensu cewa lalle za ku yi mutane bayani, ba za ku ɓoye ba. Malamai suka ce sun yadda za su yi jawabi, Kuma sai a zo a ɓoye gaskiya, ana cutar da mutane, ana hallaka bayin Allah, ana ƙwace musu kuɗaɗe. In kana kallon abubuwan da suke faruwa akan social media, waɗanda aka kama suna bayanin irin yadda suka cutar da jama'a, abin zai baka takaici ya baka haushi, ka rasa inda zaka sa kanka, ka kwana baka yi bacci ba.